Jama'a masu kallo da sauraron, barkamu da kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na dokokin hanya da tuƙi. Dokokin hanya da tuƙi dai shiri ne wanda yake zuwa muku daga nan Dimokuraɗiyya TV. Yakan zagaya ne ya zanta da masu ruwa da tsaki akan al'amuran da ya shafi sufuri da kuma jin ta bakin al'umma da suke zirga-zirga akan tituna. A yau dai Dimokuraɗiyya TV ta yi tattaki ne domin jin ta bakin shugaban NURTW da ke nan jihar Kaduna, domin yanayin karatowar ƙarshen shekara. Ga yadda tattaunawar tamu ta kasance tare da ni, Zainab Idris. Masu kallo za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, shugaban ƙungiyar direbobi na ƙasa NURTW reshen jihar Kaduna.
To, masha Allah. Dangane da yanayin karatowar ƙarshen shekara da ya zo, yanayin zirga-zirga sun yi yawa a kan tituna. Na farko dai ga titunan namu sai a hankali, sannan kuma ga yawan cunkoso na al'umma a kan titi. Wasu sun je sun yi neman kuɗinsu a wani gari, suna ƙoƙarin su koma garuruwansu. To kaga zirga-zirgan ya yi yawa. Wani irin kira kuke yi ga direbobi akan su kula da irin wannan yanayi da ake ciki?
To, alhamdulillahi, a duk lokaci irin wannan idan ya zo na Ember Month, muna kiran taro kuma muna haɗuwa tare da shugabanni na hukumar kiyaye haɗura na ƙasa da na jihohi. Don a wannan shekarar ma shi da kanshi shugaban hukumar kiyaye haɗura na ƙasa wato biyu, tare da shugaban hukumar kiyaye haɗura na ƙasa reshen jihar Kaduna, tare da su muka zauna muka yi taro a nan Kaduna, muka ƙaddamar da wannan taron da ake yi na Ember Month, ana yi faɗakarwa da wayar da kai. Kuma mun yi shi a tashan Kawo ne. Dama irin wannan abin in ya zo mukan samu tasha babba wadda direbobi suke taruwa, sannan kuma mu gayyato wasu daga direbobi daga waɗansu tashoshin su zo su haɗu domin a yi irin wannan bayanin. Sannan bayan nan mu a matakin ƙungiya, bayan irin wannan taron kuma duk wata dama muna yin taro kuma muna ƙara jaddada irin wannan faɗakarwan. Sannan kuma muna da kwamiti wadda suke bi tashoshi tashoshi suna ƙara tara direbobi a yi musu irin bayani yadda za su rinƙa tafiya domin kyautata mu'amala tsakaninsu da mutane, kyautata mu'amala na hanyar kanshi. Tun daga hanya yanzu an samu matsaloli, hanyar da ake yi tsakanin Abuja zuwa Kano ba a gama ba, hanyoyi ba su da kyau. To direba ba kamata ya saki jiki ya dinga tafiya ya ganin damar saboda yana ɗauke da rayuwar mutane da kuma dukiyoyinsu. Sannan kuma lokaci ne da ya zo na zirga-zirgan kamar Kirsimeti da ƙarshen shekara, sabon shekara. Da yawa akwai mutanen kudancin Najeriya da yammaci wadda suna tasowa daga wurare-wurare da suke zaune a nan wurin, suna komawa yankinsu domin su je su yi bikin Christmas, sannan kuma su yi biki na sabon shekara. To muna ƙara faɗakar da direba a yanayin yadda zai tafiya a irin wannan lokaci, limit ɗin da ya kamata ya tafiya, da kuma fasinjan da zai ɗauka bisa ƙa'ida, bisa doka, matuƙar in yana yin lodi a cikin tasha ne, ba overload, ba ɗaukan kayayyaki wadda doka ya hana.
To, masha Allahu. Dangane da yanayin cunkoso da ake samu a titina, akwai wani lokuta da za ka shiga tashoshin motoci sai ka ji akwai wasu garuruwan da za a ce idan ka kai lokaci kaza babu motar da zai kai ka wannan gari. Sai kuma ka fito bakin tasha ka riƙa ganin direbobi suna ɗaukan fasinjoji, kuma suna ɗaukan fasinjoji ba bisa ƙa'ida ba. Wani irin mataki kuke ɗauka akan irin wannan?
To, shi sau da yawa in kika je a cikin tasha an ce ka zo ka tambayi mota wuri kaza, aka ce in yamma yayi ba a zuwa. To dama shi direba yana zuwa inda zai samu fasinja ne ya juyo. Da zaran ya san in ya ɗauka fasinja daga nan zuwa wannan gari, ya san ba zai samu fasinjan da zai dawo ba, to ba zai je ba, dan baya son ya kwana, dan ya san ya tafi zai dawo empty. Ina ganin kila shi ke sa irin waɗannan fasinjoji su je suna fita waje suna tara motocin da bai kamata su tare ba har su abin nan. Sannan kuma ire-iren wannan fasinjoji da suke fita waje suna tsayawa, muna yin aiki daga safe zuwa yamma wadda Muna da 'yan kwamitin mu na patrol wanda suna kula da tsaftace bakin hanya, kar a bari wani direba ya tsaya ya ɗauka fasinja a irin wannan haraban. Amma za ka ga shi fasinja wanda ya riga ya saba da hawa mota a tasha, to ko da kyauta za a ɗauke shi a waje ba zai hau ba. Haka kuma wanda ya saba shi in ba a waje ya hau mota ba, komin sauƙin da za a yi mashi a cikin tasha ba zai je ba. Mutane kana ganin su sai ka riƙa ganin bambancin mutane kala kala. Amma mu kullum muna kira ga su fasinjoji su daure su rinƙa zuwa suna shigan cikin mota a cikin tasha, dan dai a nan ne suka san irin motar da suka hau, suka san direban da ya ɗauke su. In wani abu ya faru da su, za su iya dawowa nan wurin. Ko mantuwan kaya suka yi a cikin motar nan, sun san inda za su dawo su zo su ba da cigiya. Amma in ka hau mota a waje, baka san wa ya ɗauke ka ba, kuma baka san inda za a kai ka ba. Sannan kuma ga haɗarin da ke tattare da tafiya, dan ƙila ka ɗauka ka faɗa cikin miyagu, ƙila kana tattare da dukiya a jikinka. To ko da baka yi asaran ba, a rasa rayuwanka ba, ba a rasa lafiyanka ba, aka ƙwace dukiyanka, an zalunce ka. To ballantana wani abin yana faruwa har a rasa rayuwa ko a rasa lafiya. To duk muna irin wannan kira ga fasinjoji su guji zuwa ire-iren wayannan wurin suna hawa mota, don lokaci ne da yanzu ma ɓata gari suna da yawa. Gwamnati tana ƙoƙari ta yaƙi da su, su kuma suna ɓullo da salo-salo. In an ɓulla can, su liƙe ta can, in an liƙe can, su ɓullo ta can, insha Allah.
To wani irin kira za ku yi daga gwamnati akan tallafa muku da hanyoyi?
To alhamdulillah, kullum shi direba kwanciyar hankalin shi in ya ɗauko motansa tana lafiya, to ya ga hanya lafiya. To yanzu hanyoyin da muke da shi a Najeriya hanyoyi ne wanda ya zama la haula wala quwwata. Wanda yake da in ka tashi daga nan zuwa Zaria, daga nan Kaduna zuwa Zaria, za ka iya yin minti 30, 45. Yanzu sai kai awa 1.5 ko 2. Daga nan Kano, Kaduna, ka ce za ka je Kano yanzu, za ka ɗaukan ma kanka tafiya ne na wuni na musamman. Kuma ba wani abu ne ya kawo ba, saboda rashin kyan hanya, kuma wa'insu wuraren an fara aikin ba a gama ba. To zan kira da gwamnatin tarayya da na jihohi, wadda duk inda suke da alhaki, inda gwamnatin tarayya take da alhaki akan gyare-gyare ko kuma akan yin hanya, to da Allah muna kira da su yi ƙoƙari su yi magana da waɗanda suke kwangilan wannan aiki, wadda ya kama daga Abuja zuwa Kano, a yi ƙoƙari a gama aikin nan, domin aikin nan ya daɗe ba a gama shi ba, kuma yana ta salwantar da rayuwar mutane. Mafi yawanci direbobinmu suna rasuwa, matansu suna zama zawarori, ‘ya'yansu suna zama marayu. To muna kira, waɗansu kuma za su je su yi haɗari su jikkata, kafa ya yanke, hannu ya yanke, mutum a zuciyar shi bata mutu ba, amma dole haka nan zai dawo ya tattara ya zauna, saboda bayi da ƙarfi, bayi da lafiyar da zai je ya aiki, sai dai ya zauna, abin da mutane suka samu su san mashi, yana cikin baƙin ciki a koda yaushe. To muna kira ga gwamnatin tarayya na jihohi su duba inda duk hanya yake ya lalace, da Allah muna kira su gyara. Wanda kuma tafi ƙarfi, wadda ita ce Najeriya gabaki ɗaya, wannan hanyar da ake gittawa daga Abuja zuwa Kano, a yi ƙoƙari a gama domin a samu sauƙin kashe-kashe. Alhamdulillah.
To wani kira za ka yi a ƙarshe? Wani kira za ka yi daga direbobi zuwa fasinjoji gabaki ɗaya?
To direbobi dai ina kira a gare su su zama masu bin doka da oda. Su daina yadda suna zuwa suna tsayawa akan hanya suna ɗaukan fasinja. Dan in kai ka san kanka matsayin direba, baka san wa za ka ɗauka ba. Ƙila wata rana ka ɗauki wanda zai raba ka da mota, ya raba ka da rayuwanka. Fasinjoji ina kira gare su su je tasha. Tashan nan ita ne zai zama safety na rayuwarsu da dukiyansu. Su tabbatar da kuma suna zaune lafiya, don saboda a cikin tashoshin nan muna da tsari na ɗaukan fasinja wadda muna fitar da manifest, wadda ana rubuta sunan mutum da lambar wayan shi da adireshin shi da inda ya fito da inda zai je. Duk wannan abubuwan ma, har ma ita kanta kamfanin inshoran da muka yi haɗin gwiwa da su suna ba da tallafi ga majinyatan da suka samu haɗari a cikin mota wadda take da irin wannan manifest ɗin. Duk abin da ya shafi da jin ciwo, treatment a asibiti, ita wannan hukuma ita take take responsible. Ɓangaren ko direba, in har direba ya samu an salwantar, ana ma ba iyalan shi wani abu wadda na benefit wanda ake ba iyalan shi domin su samu sauƙi na raɗaɗin abin da ya faru da shi.
Insha Allah.
Kana ta faɗin cewa a shiga tasha, a shiga tasha. Za ka shiga tasha ne akan cewa kowace mota, kowane gari akwai inda take tsayawa. To sa'ilin da ka shiga tasha, za ka ce ga inda za ka, sai a ce ga motar da za ka hau. Sai ka hau motar, sai kun kusa zuwa, sai su ce su ba nan za su tsaya ba, wani wuri za su bi. To me yake kawo haka?
To a wani irin tasha ne ake irin wannan shiga mota?
A tashoshi da ake da shi.
To ni dai ban sani ba, a dai namu tashan ba a haka. Mu tashan mu ba a yin haka. Direban duk da ya ɗauke ka zai kai ka Abuja, Abuja zai kai ka. Wanda ya ɗauke ka zai kai ka Kano, Kanan zai kai ka. Wanda ya ɗauke ka zai kai ka Zaria, Zaria zai kai.
To jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance da shugaban NURTW Alhaji Aliyu. Yanzu kuma ga mu a nan tasha, mun zo domin mu ji ta bakin direbobi. To masu kallo za su so su ji sunan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Lawal Abdullahi, wanda aka fi sani da Lawal Guga.
To Malam Lawal Guga, ka dai ga dai gashi karken shekara ya karatu, wasu da dama sun tafi cirani wasu garuruwa da dama, yanzu mutane da dama ga kuma karatowan Kirsimeti da ya zo. To mutane da dama kowa suna ƙoƙarin su dawo gida, wasu suna tafiya gida, wasu kuma suna dawowa. To me yasa ku direbobi ba kwa iya haƙuri cewa tunda kun ɗauki rayukan al'umma ne, ku yi haƙuri, ga kuma yanayin hanya yanda yake, sai a'a, sai kowa ne ya riƙa ƙoƙarin tusawa haka, kuma yana haifar mana da haɗura akan hanya?
Wannan gaskiya ne. Domin Allah, in muka cire son zuciya, magana abubuwan da ke faruwa akan irin wannan, laifin mu ne mu direbobi. Ba ma yi ma kanmu adalci. Sakamakon yau idan aka ce go-slow ya ɗan haɗu a nan, to da za mu yi haƙuri a riƙe hannu ɗaya, a ce ɗayan na tafiya, to ɗayan ma zai riƙa tafiya. To sai ya zama cewar in muka ga cewar wannan hannun yana tafiya, to na wa'incan hannun masu zuwa iya ƙoƙarin su kuma su yayyanko su dawo wannan hannun. To wannan ke kawo a cunkushe a wannan. Babu abin da ke haifar da go-slow face rashin haƙuri.
To jama'a masu kallo za su so su ji sunan.
Sunana Jafaru Abubakar.
To Jafaru Abubakar, kai menene a nan wurin?
Eh, ni direba ne.
Masha Allahu. Wani irin kira za ka yi wa direbobi sakamakon Ember month ɗin nan da ya ƙarato, ga cunkoso, ga kuma yanayin titina, kuma sannan a riƙa gudu ba adadi, wasu su riƙa gudu, wasu kuma su yi lodin kaya fi ƙarfinsu?
Eh to, kiran da zan ma direbobi ƴan uwana shine abu a hankali. Saboda yanayin yadda ƙarshen shekara ya zo, direbobi su bi a hankali gaskiya. Saboda yanayin hanya cunkoso ya yi yawa, in ba abu a hankali ba akwai matsala gaskiya.
To me ke jawo cunkoson?
Eh to, rashin haƙuri ne dama irin namu na direbobi shine yake kawo cunkoso.
Watan kana nufin cewa idan har aka yi haƙuri komai zai tafi daidai?
Garanti haka yake. In dai aka yi haƙuri kowa zai tafi a hankali, to hanya za a tafi lafiya lau ba tare da an samu matsala ba.
To me yasa ba ku haƙuri?
Eh to, gaskiyan magana mutane duk wanda ya yi lodi yawanci shi ba wai haƙurin ne ba, abin da yake faruwa in ka loda kawai kai inda zaka je kake kallo, ba wai tafiyan a hankali ba.
Baka tunanin cewa ka ɗauko rayukan mutane ne da dama?
To gaskiya haka ne, amma ko da ke ba za a ce duka ba, waɗansu ne. Saboda ko ka tafi a hankali, kana cikin tafiya a hankali, zaka samu wani direba zai zo zai ma tuƙin banza ko ya shiga gabanka. Duk shine dama yake kawo irin yawan accident akan hanya dama.
Ai in dai kai kana tafiya sannu, wancan idan ya zo gani na yi kamar abin akan shi zai koma ko?
Eh to, zai iya komawa akan shi, wani kuma zai iya jama kai da kake tafiyan a hankali.
Shi yasa ba kwa yin tafiyan a hankali?
A'a, ba wai haka ba ne ba. Ai ba duka ba ne ba. Misali yanzu in kana tafiya a hankali kai wannan ya taho shi ya ƙi tafiya a hankali, yana zuwa ya zo ya shiga gabanka. Ko yaya abu ya gitta ma in kana tafiya mota kaman tana tafiya kan iska ne.
Yawwa, akwai wani ɗabi'a naku na direbobi. Yanzun nan za ku yi lodi ku ce wuri kaza za ku je, sai kuna dab da wurin sai ku yi tunanin ai kuna da wani uzuri a wani wuri, sai ku ce ma mutanen da ke cikin motar nan ku ba inda kuka ɗauko su daga tasha za ku je ba, ku ga inda za ku je. Me yasa haka?
Eh to, in kin ga an yi irin haka tsakani da Allah, to sai dai in ba a tasha mutum ya lodi ba. Amma ai tasha akwai doka. In ka ɗauki fasinja a tasha, ƙa'idan aka ce ka ɗauki, misali ka ɗauki fasinja daga nan zuwa Zaria, za a ce to PZ za ka sauke su. To in ka je dole sai ka kai su PZ ɗin nan. Dole ne, in baka kai PZ ba aka kawo ƙaran ka nan ana hukunci gaskiya.
Za mu bincika wajen ma'aikatan namu da direbobin, in haka yana faruwa, insha Allah ba za a yi haka ba, amma ni dai na san ba ya faruwa. Insha Allah. To madalla.
To jama'a masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance da shugaban NURTW na jihar Kaduna. Domin samun wannan da kuma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu, za ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, shafinmu ta Facebook, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya, sai kuma shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokan aikina da suka taya ni har wannan shirya isa gare ku. Ni Zainab Idris ke cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai.